الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Lahadi, daren 5 ga watan Muharram, hijira 1445, wanda ya dace da daren 23 ga watan Julai, Tammuz 2023. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka fara kwanan nan, kuma za mu riƙi abin nan muktasar tafsirul Qur'an, tafsiru Ibn Kathir na shi Sheikh Sabuni yayi, saboda wasu dalilai kamar da muka ambata a baya. To, karatunmu zai tashi daga abin nan muƙaddima da shi Ibn Kasir ya ambata, muƙaddima mai fa'idantarwa da ake ambato kafin fara tafsirin Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tafsirin ka na Sabuni? Ikon Allah. Wane ne mai tafsirin Sabuni a cikin ku? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Abubakar ibn al-Anbari. Abubakar ibn al-Anbari ya ce, shi Abubakar ibn al-Anbari babban malami ne, hafiz ne, masanin ilmin hadisi ne, sannan kuma lugawi ne, masanin harshen Larabci ne sosai, sannan muqri'i ne, masanin ilmin Alkur'ani ne, kirawoyi da sauransu, kuma shi nahwi ne, masanin ilmin nahu ne. Cikakken sunansa shine Muhammad ibn al-Qasim bin Muhammad al-Anbari. Ya rasu shekarar hijira 328. To shi Abubakar ibn al-Anbari ya ce, nazala fil Madinati min al-Qur'ani, ya sauko cikin Madina na Alƙur'ani, wato wani abu na Alƙur'ani ya sauko cikin Madina.
Kamar haka: Al-Baqara, surar Baqara, wa Ali Imran, da surar Ali Imran, wan Nisa, da suratul Nisa, wal Ma'ida, da surar Ma'ida, wa Bara'a, da suratu Bara'a, suratul Tauba, war Ra'd, da kuma suratul Ra'd, wan Nahl, da suratul Nahl, wal Hajj, da suratul Hajj, wan Nur, da suratul Nur, wal Ahzab, da suratul Ahzab, wa Muhammadin, da suratu Muhammad ko suratul Qital, wal Fath, da suratul Fath, wal Hujurat, da suratul Hujurat, wal Rahman, da suratul Rahman, wal Hadid, da suratul Hadid, wal Mujadala, da suratul Mujadala, wal Hashr, da suratul Hashr, wal Mumtahana, da surar Mumtahana, was Saf, da surar Saf, wal Jumu'a, da surar Jumu'a, wal Munafiqun, da suratul Munafiqun, wat Taghabun, da suratul Taghabun, wat Talaq, da suratul Talaq, wa ashrun min at-Tahrim, da ayoyi 10 cikin suratul Tahrim, ba dukan suratul Tahrim ba. Wa idza zulzilat, da suratul Zalzal, wa idza jaa nasrullah, da suratul Nasr. Haula suwar, waɗannan surori da kuka je su, nazalat fil Madina, an saukar da su cikin Madina, ko an saukar da su bayan Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wasa'iru suwari bi Makka, sauran surori da baku je su ba a nan, su a Makka aka saukar da su. Fa amma adadu ayatul Qur'anil azim, amma kuma adadin ayoyin da ke cikin Alƙur'ani mai girma, fa 6000 ayatin, wato ayoyi 6,000 ne. Na'am, fa 6000 ayatin, ayoyi 6,000 ne. Sun maktalafa fi ma zada ala zalika, amma kan abin da ya ƙare kan 6,000 akwai saɓani. Wasu suna ganin ba cikakkun ba ayoyi ba ne cikakku, ko ɓangare ne na ayoyi. Wasu ko suna ganin cikakkun, wato ayoyi ne cikakku. Amma dai cikin 6,000 ɗin nan babu saɓani cewa ayoyi ne na Alkur'ani, ma'ana kowanne ne aya ce mai zaman kanta. Wa amma tahzib, amma kuma abin da ake kiransa at-tahzib, wato hazzabantar da Alkur'ani, a ce hizbi na farko, a ce hizbi na biyu, a ce hizbi na uku, ko abin da ake kiransa da Hausa a ce izufi, izufi na ɗaya, izufi na biyu, izufi na uku. A ce in ka ɗauko daga Bakara ka zo, ka zo, ka zo, za ka zo sai ƙulus sufaha uku a wa iza laqul ladina.
Izu ɗaya.
Wa iza laqul ladina kai hizufi ɗaya kenan. To, daga wa iza laqul ladina ina zaka kai? A ce yanzu ka tsaya zaka fara abin nan, sai qulus sufaha'u. Daga sai qulus sufaha'u sai wadhkur ko wadhkur la fi ayamin ma'duda. Daga nan kuma sai tilkar rusulu, sai qul aw nabbi'ukum ko qul aw nabbi'ukum. To haka dai wannan kiransa hizbi. Shi kansa akwai ijtihadi a ciki da wasu ke ganin nan ne hizbi, wasu na ɗan ƙarawa kaɗan. Wannan shine amma tahzib, wato hisbantarwa cikin Alƙur'ani, abinda maluma suka yi domin ƙara sauƙaƙewa masu hadda hadda. Wata juz'i'a, da kuma juz'antarwa, a ce juz'i na farko. Juz'i na farko shine a ce daga suratul Baqara har zuwa sai qulu sufaha, daga alhamdu har zuwa sai qulu sufaha. Sannan daga fa yaqulu sufaha nan kuma har zuwa tilkar rusulu. Haka ne? Daga Bakara zuwa sai qulu sufaha hizbi, abin nan, juz'i ɗaya. Daga abin nan sai qulu sufaha Zuwa tilkar rusulu a ce juz'i na biyu.
zuwa tilka.
Daga tilkar rusulu Zuwa ina shi kuma?
Zuwa lantana.
Zuwa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ashe wani juz'in har yanzu. Saboda haka ana da hizbi 30 ko izu 30, sannan kuma ana da juz'i nawa? Ana da hizbi 60, sannan ana da juz'i nawa?
30.
Ana da juz'i 30. Shine ma'anar wannan. Fa amma tahzib, amma sanya hizbi hizbi, wata juz'i'a, da sanya juz'i juz'i, faqad ishtaharatil ajza'u min 30. Wato sanya Alkurani a matsayin juz'i ne, juz'i 30, wannan ya shahara kama fin raba'at, kamar yadda ake gani a tsarin raba'at. Wato an raba'at jam'i ne na raba'a. Abinda ake nufi da raba'a, wato wani ɗan madaidaicin akwati ne, ko mu ce gafakka, ko mu ce wani madaidaicin jaka ne da ya tabi alal Qur'anil Karim, da yake ɗauke da Alƙur'ani, amma fi ajza'in mutafarriqatin ala qadri ajza'il Qur'ani 30. Wato ƴan gafakkoki ne, kowace gafakka ƙarama, ko mu ce kowace jaka, sunduki ƙarami, yana ɗauke da izu 2 ko abin da kira juz'i 1. An fahimci wannan? Da can shekaru ɗaruka da suka wuce an yi wannan, an bi wannan tsari wurin sauƙaƙe wa ɗalibai haddar Alƙur'ani. Saboda haka kowane juz'i mai karatu yana ɗauke da shi, mai neman haddan Alƙur'ani. Ina jin kuma har yanzu ma ana Ana wannan domin sauƙaƙe wa mutane a yayyanka Alƙur'anin, ko dai hizbi hizbi ko juz'i juz'i.
Ana yi.
Yawwa, to shine ma'anan kama fin raba'at, kamar yadda ake gani cikin tsarin raba'at bil madarisi, a makarantu na haddar Alƙur'ani. Muna nufin shekaru ɗaruruwa da suka wuce, kuma har yanzu akwai irin wannan tsari a wurin da wasu suke bi, wasu suna bin irin wannan tsari. Ta shi abin da ya shafi juz'antar da Alƙur'ani, amma da Alƙur'ani juz'i juz'i, yana da asali musamman daga wurin sahabbai. Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 1393 da Ibn Majah hadisi na 1345, amma da isnadi da'ifi, isnadin da'ifi ne, daga Aus bin Huzaifa ya ce: sa'altu ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa yuhazzibuna alquran, ya suke hisbantar da Alqur'ani a wurin karatun Alqur'ani, ya suke mai da shi daki-daki domin ya yi sauƙi wurin wato karanta shi. Ƙalu, sai suka ce, thalathun, suna yin uku, hizbi uku, wa khamsun, da biyar, wato hizbi biyar, wa sab'un, da hisbi bakwai, wa tis'un, da hisbi tara, wa 11, da hisbi 11, wa 13, da hisbi 13, wa hisbul mufassal wahda, wa hisbul mufassal wahda, sai kuma hisbin mufassal shi kaɗinsa. A nan da aka ce thalathun, hisbi uku, to ga abin da ake nufi da hisbi uku a wannan istilahi wanda shi ya fi zama mutaqaddim. Ana nufin Suratul Baqara da Alu Imrana da kuma Nisa.
Daga suratul Baqara sai wace sura? Sai Alu Imran ko? Ba sa Fatiha ba watakila saboda gajartakan Fatihar. Saboda haka sai aka ce Baqara. Baqara da Alu Imrana da Nisa. Saboda haka suka riƙe shi hizbi ya zamanto cikin awa 24 shi za su karanta, za su yi tadabburinsa. An yi hizbi ɗaya kenan, wato za a sauƙi Alkur'ani cikin mako guda. An fahimta? Shine ma'ana thalathun. Karanta surori uku, karanta Bakara da karanta Alu Imrana da kuma karanta Nisa. Da kuma aka ce khamsun, khamsun ɗin ana nufin kar sai kuma kashi gari surori biyar. Waɗanne ne su? Suratul Ma'ida da suratul An'am da suratul A'raf da suratul Anfal Da suratul Tauba.
Al-A'raf da Tauba.
Dare a cikin awa 24 ko kuma kwana na biyu kenan. Da aka ce sab'un wa sab'un, nan kuma ana nufin surori bakwai. Su ma suna da awa 24. Surori bakwai ɗin nan su ne surar Yunus, da surar Hud, da suratul Yusuf, da suratul Ra'd, da Ibrahim, da Hijr, Da Nahl.
Suratu Hud, da Ra'ad, da Hijr, da Nahl.
Wannan shine aljuz'us sabi, ko shine ma'anar sab'un. Da kuma aka ce tis wa tis'un, surori tara.
Allah.
Su kuma me ake nufi? Suratul Isra ko suratu Bani Isra'il, da kuma suratul Kahf, da Maryam, da Daha, da Anbiya, da Hajj, da Mu'minun, da Nur, da Furqan.
Suratul Kahf, Maryam, da Taha,
Da aka ce juz'i na 11, ana nufin surori 11 wanda su ma aka ware musu awa 24. Saboda haka an karama masu sauƙi Alkur'ani cikin ƙasa da minti 30 ya kamata su saurara su ji yadda abubuwa suke.
Ƙwarai da gaske.
Sura 11 su kuma wanne ne? Za a fara da Shu'ara, da Naml, da Qasas, da Ankabut, da Rum, da Luqman, da Sajda, da Ahzab, da Saba, da Fatir, da Yasin. Sai kuma juzu'i na nawa? Na 13, wato surori 13. Su kuma za su fara da sura Saffat, sai Sad, sai Zumar, sai Ghafir, sai Fussilat, sai Shura, sai Zukhruf, sai Dukhan, sai Jasiya, sai Ahqaf, sai Muhammad ko kuma Qital. Wannan ana kiran wannan sura suratul Qital ko suratul Muhammad. Sai sura Al-Fath, sai Hujurat. Wannan shine na nawa? Wanda cikin kwana 6 kenan za a kai nan cikin kwana 6. Sai abin da ake kiransa ɓangaren mufassal. In ka je aka ce ko wani ai yanzu yana karanta mufassal, ma'ana daga suratu Qaf zuwa Nasi. Kowace sura a nan ana kiranta mufassal. Wadi?
Wadi.
To suratul mufassal kuma za ta fara da Qaf, da Zariyat, da Dur, da Najm, da Ar-Rahman, Waqiya, Al-Hadid, Mujadala, Al-Hashar, Al-Qamar, ban sa Al-Qamar ba ku? To kaje can Hashar, menene, Al-Mumtahana, As-Saf, Al-Jum'a, Al-Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq, At-Tahrim, Al-Mulk, Al-Qalam, Al-Haqqa, Al-Ma'arij, Nuh, Al-Jinn, Al-Muzammil, Mudassir, Al-Qiyama, Al-Insan, Al-Mursalat, An-Naba. Na'am, bala sai me?
An-Nazi'at.
To su kuma waɗannan me ake kiran su kuma? Juzu'i na mufassal guda bakwai kenan. To saboda haka duk wannan ijtihadi ne, amma dai wannan shine, duk da hadisin bai inganta ba, amma dai wannan za a ɗauke shi asali ne mai kyau. To daga baya abin nan an sake kuma ƙurra sun sake ijtihadi, aka mai da shi nan kamar da za mu ce hizbi 30.
A lissafta hizbobin ga alarama nan dai ba wata matsala ba ce a girga maka hizbobi. Haka ma idan juz'in ana nufin dai hizbi biyu duka, juz'i guda, wato Alkur'ani aka mai da shi hizbi 60, juz'i 30, hizbi 60, nisfi 120, rubu'i fa 240, sai sumuni nawa shi kuma? 60 so nawa? So takwas. Ba akwai abin nan ba, ba akwai abin da kira muka ce a hizbi ba?
60 ba.
Akwai kuma nisfi, Akwai rubu'i, akwai sumun.
takwas.
Sumuni na nufi kashi ɗaya cikin takwas na hizbi. Rubu'i na nufin kashi ɗaya cikin huɗu na hizbi. Nisfi na nufin kashi ɗaya cikin biyu na hizbi, ko ba haka ba? To wannan duka dai an yi shi ne domin a sauƙaƙewa masu son haddar Alƙur'ani ko karatun Alƙur'ani, hadda a sauƙaƙe musu hanyoyin da za su bi wurin karatun Alƙur'ani. To, faslun. Waqtulifa fi ma'ana sura. Maluma masana Alƙur'ani sun yi saɓani daga ina aka ɗauko ma'anar sura, sai a ce Suratul Fatiha, Suratul Baƙara ko Surar Fatiha, Surar Baƙara. Domin asalin sur dai katanga. Kuma katanga ai ba za a yi ta katanga ba tare da ta ɗaukaka ba, ko?
Ƙwarai.
Yawwa. To yanzu shine Ibnu Kasir yake sai mana bayani. Waqtulifa fi ma'ana sura, an yi saɓani cikin ma'anar sura. Mimma hiya mushtaqa, daga ina aka ɗauko ta, daga wani lafazi aka ɗauko lafazin as-suratu. Faƙila an ce min al-irtifa, daga ɗaukaka. Idan ka ɗauke shi daga ɗaukaka, fa ka annal qari'a, wato kamar ka suranta ne cewa mai karatun Alƙur'ani yantaqilu biha min manzilatin ila manzilatin, yana ciruwa da surar daga masauki zuwa wani masauki, ko daga abin nan matsayi zuwa wani matsayi. Yanzu a ce yana matsayin kasancewa cikin Suratu Fatihatul Kitab, yana gamawa kuma ya shiga sabon matsayi, ya shiga Bakara, yana gamawa ya shiga Alu Imran, yana gamawa ya shiga Nisa, yana gamawa ya shiga Ma'ida, yana gamawa ya shiga An'am, yana gamawa ya shiga Araf, yana gamawa abin nan ya shiga Anfal, ya shiga Tauba, ya shiga abin nan Yunus, ya shiga Hudu, ya shiga abin nan Yusuf, ko haka har zuwa ƙarshe.
Ali Imran.
Shine ma'ana fa ka annal qari'a yantaqilu biha min manzilatin ila manzila. Wakila, wasu kuma sun ce li sharafiha wa irtifa'iha. An kira kowace sura da sunan da cewa sura saboda irin darajar da kowace sura take da ita, da kuma irin ɗaukaka na ma'ana, ɗaukaka irin ta shari'a da kowace sura take da ita. Kasuril balad, kamar dai katangar da take kewaye gari, ko? Ko katangar gari ko ƙasa, mu ce abin nan garu.
Irin ganuwa.
Ganuwa. Duk dai. Li ihadatihi bi manazilihi wa durihi. Kuma ko da katangar kowane gida ma, in kuma ka ɗauko ita abin nan wannan katangar da ake kewaye gari ɗin, sai ka ce to li ihadatihi bi manazilihi, saboda irin da ta kewaye abin nan gidajen garin ko masaukan garin, wa durihi, da kuma gidajen garin. Wakila an ce summiyat suratan, wasu kuma suka ce an sa wa sura sunan sura likauniha qit'atan min alquran, saboda kasancewanta wani ɓangare, wani yanki ne na Alqur'ani. Nawa ne surorin da ke cikin Alqur'ani? Ɗari da nawa? Ɗari da? To kaga kowace sura yanki ne cikin 114 nan kenan. Wa juz'an minhu, kuma ɓangare ne nashi. Wa ammal aya, to amma kuma aya fa, me yasa, wace ma'ana aka duba har aka kira yanke-yanken nan Da ake tsayuwa kansu ake kiransu ayoyi, ɗaya kuma a ce masa aya. Fa aslu ma'anaha al'alama, asalin ma'anar aya shine alama. Ce aya ana nufin alama. Summiyat bidhalika, ay summiyat al-ayatu bi ayatin linqita'i al-kalam alladhi qablaha an alladhi ba'daha wa infisaliha. Saboda wato yankewar maganar da za ta biyo bayan kowace aya, yankewarta da maganar da ta gabaci kowace aya, ko? Yawwa, domin dama wuri ne na full stop. Ai hiya ba'inatun an ukhtiha, kowace aya yankekkiya ce, wato rababbiya ce ga ƴar uwarta. Wa munfaridatun, kuma mai zaman kanta ce kowace aya. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, inna ayata mulkihi an yatiyakum tabut. Ko a cikin suratul Baqara. Qala rabbi ij'al li aya.
Qala
Ina ne?
Kace mu
Eh, wannan sumu ne kafin tilkar rusulu, maganan Dalut da Jalut.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Na'am.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
To, kasan dama sun nemi cewa a naɗa musu sarki domin za su yi yaƙi na wato haƙoƙinsu. To shine sai abin nan annabin nasa ya roƙi Allah, sai Allah ya ce to yanzu a gaya musu Ɗaluta shine sarki. A suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Suka ce ai shi yana cikin zuriyar Lawi ko zuriyar Lawi, ba su ne masu mulki ba. Mu akwai mu nan zuriyar Yahuda da Yahuza, mu ne masu mulki, kuma za a ce yanzu daga Lawi shi zai yi sarauta? Sai annabi ya ce to haka Allah da ya ce. To kuma sai Allah ya ce mu inna ayata mulki an yatiyakum tabut. To yanzu ma dai ai kuna girmama akwatin nan da akwai sandan Musa da wasu abubuwa da annabi Musa da annabi Harun. To wannan akwatin zai zo muku, za a sauko muku da wannan akwati. Wannan yana daga cikin alama. To dai an kawo wannan aya ne don a gwada mana al'ayatu aslu ma'anaha al'alama. Inna ayata mulki, ai alamar mulkinsa a kanku, kasancewa yanzu Allah ya naɗa shi shine sarkin ku, zai zamanto komandan ku, shine wannan tabut, akwatin nan da ku Isra'ilawa kuke girmamawa, wanda ke ɗauke da kayakin tarihi da ya shafi annabi Musa da annabi Harun, zai zo muku. Wakila summiyat ayatan, wasu kuma suka ce summiyatil ayatu ayatan, an kira aya da sunan aya li'annaha ajabun, domin aya ɗin nan wani abin mamaki ne, wani abin ban mamaki ne, ajab. Wasu wannan lafazin kun ga shi ba wasali yana da matsala, wasali na iya canja masa ma'ana ko? Yawwa. Wasu akwai abin da ake kiransa al'ujub, tun daga alari muna karanta abubuwan da Allah ya haramta. Al'ujub, nuna girman kai, nuna faɗin rai, nuna cewa kai kaga ka bunƙasa, ka isa, ba wanda ke sama da kai. Wannan ana kiransa me? Ana kiransa al'ujub. Yawwa. Sannan ka ce ajbu ma, shi ma nan za ta canja. Ajbu kamar bindi ko abin nan, asalin bindi, kaga ma'anar ta canja. Amma an ka ce a ja bu, ajabu shine me? Ban mamaki, ba da mamaki, abu mai ƙayatarwa cikin ba da mamaki. To saboda haka nan da ya ce summiyat, wakila summiyat ayatan, ay summiyatil ayatu ayatan Li'annaha ajabun, domin ita ayan nan wani abun ban mamaki ne da yu'jizul bashara an takallum bi mithliha, wani abun ba da mamaki ne da ke hana ɗan adam ya hurta irinta. Allah ya kalubalanci Larabawa cewa su iya kawo aya ɗaya da take ɗauke da fusaha irin na ayar Alkur'ani, sun kasa kawowa. Wa ammal kalima, to me ma'anan kalima kuma? Fa hiya lafzatul wahida. Abinda ake nufi da kalima, lafazi ne guda. Ana cewa kalima, kalima, kalma ɗin na nufin lafazi, huruci guda. Wa qad takunu ala harfaini, wannan huruci guda wani lokaci yakan ɗauki harufa biyu kawai. Mislu ma, kamar ma, kaga mim ne kawai da alif. Wala da la, shi ma lam ne da alif kawai. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan, irin su qat, shi ma qaf ne da dal. Yawwa. Wa qad takunu akthara, wani lokaci kalma takan zamanto fiye da harafi biyu. Wa aktsaru ma takunu shine me? Asharatu ahrufin. Kalma duk tsawonta da za a ce kalma tsawonta ya kai tsawo, to shine ta haɗa harafi 10, ba za ta wuce wannan ba. Mislu anilzumukumuha, za mu lazimta muku su. Harufa nawa ne anilzumukumuha? 10 ne ko? Ga alif, ga nun, ga lam, ga zayi, ga mim, ga kaf, ga mim, ga wawu, ga ha, ga alif. Ko fa asqainakumuhu, asqainakumuhu, shi ma in ka cire faɗin nan, alif da sin da kaf da ya da nun da alif da kaf da mim da wawu da ha. Wa qad takunu al-kalimatu al-wahidatu ayatan, wani lokaci akan samu kalma ɗaya kawai a matsayin aya cikin Alkur'ani, ana samun wannan. Mislu wadduha, kaga aya ne ana. Wadduha aya ce. Irin su wal fajr, wa mislu wal fajr, al fajr kalma ɗaya ce amma kuma aya ce. Na'am. Ta qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi mai tafsiri, tafsirin Qurtubi ɗin nan da kuka ji, ya ce, wato wannan muna sabon fasli kenan ko faslun. Qala al-Qurtubi: ajma'u, maluman sun yi ijma'i, ko maluman tafsiri ko maluman Qur'ani sun yi ijma'i, ala annahu laysa fil Qur'ani shay'un min at-tarakib al-ajamiyya, babu wani abu a cikin Alqur'ani na wata jumla ta wani harshen Larabci. Jumla ce a ce ba Larabci ba ne, ko Isra'ilanci ne, ko Siryaniyanci ne, ko Farisanci ne, ko Indiyanci ne, ko Hausa ce, ko babu wannan. An yi ijma'i. Wa ajma'u, sannan kuma sun yi ijma'i har yanzu, anna fihi alaman min al'ajamiyya, akwai sunayen mutane waɗanda ba sunaye ba ne na Larabawa ko na Larabci. Ka Ibrahim, kamar sunan Ibrahim ba Larabci ba ne. Wa Nuh, da sunan Nuh. Wa Lut, da sunan Lut. Amma waqtalafu, amma sun yi saɓani, hal fihi shay'un min ghairi dhalika bil ajamiyya, akwai wani abu saɓanin jumla cikakkiya da za a ce kuma jumla cikakkiya, sannan ba suna ba ne, sannan kuma a ce ba harshen Larabci ba ne, wani harshe ne daban kawai da aka mai da shi Larabci. Fa ankara zalika al-Baqillani, Imamul Baqillani shi ya ce babu wannan. Taban Imamul Baqillani kun san shi, babban malami ne, Abubakar al-Baqillani, cikin malaman Malikiya nan Baghdad, manyan malaman Malikiya na Iraq. Sunansa Muhammad ibn Tayyib, mutumin Basra ne, ya rasu shekarar hijira 403, kuma malami ne na ilmul kalam. Baqillani dai sananne ne. Shi a wurinsa Dama dai sun yadda babu wata jumla kam cikakkiya wanda ba Larabci ba, ba harshe ne daban wanda ba Larabci ba. Amma a ce yanzu ba jumla ba ce, wata kalma haka. Sannan kuma sun yadda akwai sunaye, sunaye kam akwai su da yawa wanda ba Larabci ba ne, ga su Musa, ga su Isa, ga su nan da yawa. Amma yanzu da a samu wata kalma haka, a ce gida, wannan lafazin ya zamanto da Hausa ce asalinta, amma kuma gashi yanzu same ta Alkur'ani, an yi aronta daga Hausa aka, saboda ko Laraba suna amfani da ita, Annabi ya zo da ita cikin Alkur'ani, aka saukar da ita haka. Sunan gida ana nufin gida namu nan da Hausa. Irin wannan, ko a ce gona ko ne abu mai kama da wannan. Imamul Baqillani ko Abubakar al-Baqillani ya ce babu haka. Imamu Tabari, taban Ibnu Jarir Tabari sananne ne, ana masa laƙabi da Imamul Mufassirin. Ya rasu hijira shekara 310. Kun san dai tafsirinsa, shine ma ake laƙabi da Imamul Mufassirin. Su biyu ɗin nan sun ce ba a samun wannan. To amma aka ce to ai kuma za ku samu matsala, domin muna ga akwai lafuza da yawa wanda asalin su Farisanci ne, kowa ya sani, ko asalin su Rumanci ne, misali abin nan harshe ne ko na Latin ko na Rum, a riga an sani, ko a ce asalinsa harshe ne na Habasha, wannan a riga an sani. To ya za ku da irin wannan kalmomi? To shine za su yi tawili, suka ce ma waqa fi mimma yuwafiqu al-ajamiyya, kalmomin da za a je su cikin Alkur'ani wanda suka dace da kalmomin wasu harsuna wanda ba na Larabci ba, huwa min babi ma tawafaqat fihi al-lughatu. Kawai dai wannan wani abu ne da abin da ake cewa harsuna suke gamuwa a cikinsa. An fahimta? Wanda yana da wahala ka tuhumi harshe ka ce koyansa ya yi wurin wani harshe daban. An fahimta? Yanzu Hausawa suna cewa i kai kai kaza, i ni nai. Wannan asalin Hausa ne da yana da wahala ka ce Hausawa koyansa suka yi wurin Larabawa ko ne abu. Kuma Larabawa su ma suna da i din, i haka. Kamar ka ce sama, sama ne da Hausa, kuma ba wani, yana da wahala komin ƙarancin harshe ba wani wanda bai san sama ba, dole ya samu sama a suna. To Hausa suna cewa sama, Laraba su ma suna cewa sama, duka sun ma'ana ɗaya ne, sama a sama. To wannan shi ake kira tawafuqul lughat. Akwai wasu kalmomi da kawai dai dole ba wasu ba ne suka koya wurin wasu. Ka dubi harshen, kalmomi da yawa cikin harshen Mummi yana daidai da harshen Barbarci, wanda yana da wahala ka ce ko Mumiyawa sun koya wurin Bare-bare ne ko Bare-bare sun koya wurin Mumiyawa, domin kowanne ne wani abu ne na yau da gobe, kowa ya san da shi, dole a ce yana da irinsa. Saboda haka wannan za a ɗauka kawai irin abin da ake ittifaki ne da shi a cikin me. Kaga mu ya suna cewa are, are ko are, wani abu mai kama da wannan. Bare-bare suna cewa are. To wane ne wanda za a ce sai ya koya wurin wani zo? Ba yadda za a halicce ka, kuna nan kun kai 10, kun kai 100, a ce ba a san baka sai da za ka ce wani zo ba sai ka koya wurin harshe. To kuma an ka duba ka ga Mumiyawa tsakanin su ma da Bare-bare akwai kabilu da yawa da tafiya mai nisa. Saboda haka wannan sai mu ce kawai wani abu ne da ya yi muwafaka na harsuna. To su duk wasu abubuwa da suka ce tunda akwai kalmomin, za ga musamman Farisanci da yake suna makwabta sosai, sannan kuma da Farisawa sun mulki yankuna masu girma na ƙasashen Larabawa shekaru tun kafin zuwan Musulunci. Rumawa, harshen Bizantiyawa na abin nan da ɓangarorin su biyu, da mutanen abin nan Greek da mutanen Italiya, su ma sun mulki ɓangarorin Larabawa kafin zuwan Musulunci da shekaru ɗaruruka. Dole akwai wasu harsuna, kalmomi da aka bari da suka yi tasiri, wadda dole ne ka ce an aro su ne. Yau da gobe Larabawa suna amfani da su, shi kenan zama harshen. Nan zo za a zo wahayi, za a kawo Annabi wahayi, ba wata matsala ba ce, tun da dama abin da Larabawa suka sani kenan. To amma dai su Baƙillani da Ɗabari su sun ce in kaga irin wannan ba wai a'a ba Laraba ba wai koyansa suka yi daga, ina ga wannan magana nasu akwai rauni, ba gaskiya ba ne irin wannan. Su ne suka ce fatakallamat biha al-arabu wal fursu. Saboda haka Larabawa sun haka suke furta abin, aka dace kuma Farisawa su ma haka suke furta abin, ko Habashawa mutanen Ethiopia su ma aka waye gari haka suke furta abin, wa gairuhum da wasu su. Ni bai yarda da wannan ba, kuma ba kasawa ba ce don an samu wurin harshe. Yanzu harsuna kalmomi nawa ne da abin nan Hausawa suka ɗauko shi daga Ingilishi suka mai da shi harshen su, ko daga Hulatanci ko daga Barbarci, Irin su Ciroma yanzu harkokin bukukuwan sarauta duk kalmomi ne da Hausawa suka aro daga Bari-bari, tunda su ne masu tsohuwar daula, masu suna da Ciroma, suna da Galadima. Wannan duk Barbarci ne. To saboda haka yanzu in za a yi wa da za a kaddara a ce akwai za a samu Bahaushe annabi da sauransu, sai a ga wa Galadima. Ai Allah ba zai ce dole sai an kirkiro wa Hausawa kalmomin da ba su sani ba. Da Galadiman da suka sani, duk da asalin kalmar Galadima, ina jin Bari-bari mai suke cewa ne, Galdima ne ko Galadima?
Galdima, su Baja suna cewa.
To ka Galdima suke cewa.
Eh, Galdima.
Sannan kuma ka ce a Galadiman nan dama Hausawa su ma haka suke cewa, ba koya suka yi daga wurin Bare-bari ba, kuma akwai dalilin da ke nuna cewa koyan suka yi. Wannan kaga ba daidai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma akwai kuma irin wadda kalmomin wanda wannan suna ittifaki, kamar yadda muka ce yanzu wasu kalmomi kamar yadda muka ce na Hausa da Larabawa ɗin nan sama a ce i don waɗannan ba abin, amma wannan laƙuba ne na sarauta. Idan kuɗin ba irin waɗannan hulɗoɗi kuke na sarauta gadan-gadan ba, tunda mun san daular Borno ta Bari-bari ta yi shekaru da yawa, kusan duk waɗannan yankuna ƙasar Hausa duk suna ƙarƙashinta da sauransu, su suke suna ba da haraji duk shekara da wane ne. Saboda haka irin laƙuba na harkokin daɗe-daɗe ba wani abu mamaki ba ne da sun ɗauka daga wurin Bari-bari. Kamar mu yanzu ai mun ɗauki gwamna, gwamna Hausa ne, ka ce yanzu da Ingilishi da Hausawa duka ce ittifaki suka yi a lafazin gwamna, ka yi adalci? Ba daidai ba ne wannan, don mu ai ba mu san gwamna ba. Saboda haka zuwan su ne nan su suka kawo mana abin da ake kira gwamna, ake kaza kaza wane ne. Saboda haka mu ma muka ɗauka muka hausantar da shi. Irin su mota, ka ce yanzu lafazin mota, ka ce a ai yadda mutanen Ingilishi ko Turawa suka kawo mana mota, dama Hausa su ma suna da mota. To ina suka yi motar? A nan wurin tabbas daga wurin Turawa suka koyi wannan. To saboda haka gaskiya ni ban yadda da maganar Baƙillani ba, kuma tabbas ba wai dama dukkan malamai ne ba, shi dai nan ya yi ishara ga wanda suke musun abin ne. Tabbas mafi yawa sun yadda akwai lafuza da Larabawa suka ara saboda dalilai na mamaya, wadda an riga an san su wancan al'ummai na Farisawa sun jima shekaru dubbai su jima da mulki, ko mutanen Greek ko mutanen Italiya sun jima da mulkin mallaka, kamar da kun ka sani ko zamanin Annabi Isa har ya gama zamaninsa, lokacin yankin na Isra'ila na ƙarƙashin mulkin mallakan Turawan Italiya. To saboda haka wannan sun riga sun kawo tasiri, sun zo da wasu abubuwa wanda waɗannan al'ummai da suka mulke su ba su da shi, dole su koya daga gurinsu. Wannan normal ne, bai kamata a yi musu wannan. Yawwa. Lokacinmu ya ƙare ne? To, tun da sauran minti 5 za mu tsaya nan, ya zamanto yanzu darasinmu na gaba za mu fara tafsirin Suratul Fatiha. Muƙaddima ta ƙare a nan. Saboda haka in akwai tambayoyi sai a yi tambaya. Yawwa. Musamman kan abin da muka faɗa, in akwai wani wanda ke akwai yana da wani ɗan ƙalubale, sai a duba a gani. Musamman kalmomin su Galadima da Ciroma ɗin nan. Akwai wani wanda bai yadda ba, sai ya gaya mana.
Malam, maganar mutum sauran Qur'ani ƙasa da 30 ne nake so.
Na'am?
Maganar sauran Qur'ani ƙasa da minti 30.
Na'am?
Ƙasa da minti 30.
To, tambaya, a tambaya sauƙi Alƙur'ani ƙasa da minti 30.
Eh, yanzu ga shi mun ji juzu'at da ake yi 24 hours, 24 hours. Da kuma ko wani asali wanda cewa Sayyidina Uthman yana yin wutiri.
Ya kai Alƙur'anin ya sauke sau uku ba a cikin kwana 3.
Yanzu ya zan bambance wannan abubuwa? Ga wannan shi ƙasar mai 30 ne yake nashi. Ko da mai magana ya ce in abun an saba har ya dawo har ce har ya koma zuciya ya kuma koma sarari.
A shi wannan na shi su wannan maganan surkullen sufaye ka rabu da su kawai. Dama ai wannan ba ya saba hankali, kuma ba za a tsaya ma a saurari abin ba.
Yanzu da Ko da fejin kawai yake budewa haka, malam, ba zai fi minti
Ko feji yake lissaftawa, tabbas kafin ya gama lissafta Abin nan, fejin Alkur'ani kusan zai ɗauki wajen kusan minti 30 ne.
Ya buɗe. Minti 30 wallahi.
Saboda haka wannan magana a jingine ta. Sannan kuma babu ma abin gwaninta ai.
To wallahi ba.
Ai Annabi ya hana ya zama to a sauƙi Alkur'ani ƙasa da rana guda, ko hadisi ingantacce nake na abin nan ko abin da ya fi kwana 7 ko kwana 3 da sauransu. Amma an samu wanda suke saukewa abin nan kwana ɗaya, ko yanzu ma kuma wani yawancin ma'addatanmu suna yin musaffa, su fara daga magariba har bayan asuba su ƙarasa.
Daga magariba Ana nema.
To shi ma dai wannan ba wani abin gwaninta ba ne har haka sosai. To amma dai ana yin sa dai babu laifi. Amma mutumin da zai ce shi zai sauƙi Alƙur'ani abin nan ko ciki awa 12 ko ma ba ma ko awa 1 ko ƙasa da awa, ƙasa da rabin awa, to ai kaga ba in ma ya faru ba abin gwaninta ba ne, ballantana kuma ya saba hankali. Sai dai in tunani kawai za ka yi wannan, kuma ga an shiga layin hauka. A tunani yanzu kana sifanta kanka ka zamanto billionaire, ka zamanto Bill Gates, yanzu ka sai America, ka sai Nigeria, ka sai Saudiya daga trillion da wane ne. To wannan kuma kaga ya wuce, an wuce duniyar masu hankali. Na'am.
Allah ya saka da
Amin. Na'am.
Sa suna ne kamar yin suna annabawa, suna sa sunaye a sa Ibrahim ko Annabi.
Na'am.
Wanda suna Ibrahim ya ne sa suna
Na'am.
Wanda ya sa suna Ibrahim ko Isa ko Isa. Ya sa suna Lut.
Lut yana sa ba sunan mutum ba ne Lut ɗin. Sai dai kaga yana da wahala ka ji wannan, saboda abin ya dace da abin da Larabawa suke kira wani aiki mara daɗi ko? Saboda haka ga suna na annabi manzo mai daraja sosai, ba wani laifi ba ne, amma duk wanda ya sa wa ɗansa, ɗansa in ya girma za a ta samu masa ba'a ko masu abin nan, shi ma kuma ba mamaki ma ya canja sunan.
Kuma mana za a daɗe baka ji wannan sunan ba.
Eh, ai shine saboda wannan dalilin, wannan matsala da aka samu, ana cewa ayyukan mutanen Lot misali, har aka koma Lot.
Allah.
To ka sa wa ɗanka Lot haka, abin zai zama bambara kwai haka. Na'am.
Game da kawo maka saurat da malamin Kawo maka saurat wanda malamin magana game da su
Na'am.
Tawafuqul.
Kamar su Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu. To lokacin da misali Allah ya fita Annabi Nuhu a cikin Bani Isra'ila, Larabawa ba su da sunan su kenan na annabi?
Wa aka fidda Annabi Nuhu cikin Bani Isra'ila?
Annabi Ibrahim.
A'a, shi Annabi Ibrahim ai ba za ka kira shi Bani Isra'ila ba, ko Annabi Nuhu. Shi su kabilar Isra'ila sun fara fita ne daga Annabi Yaqub. Shi Annabi Yaqub shi ake kiransa Isra'il. An fahimta? Isra'il da Larabci ko abin nan, asalin Hebrew suna kiransa Isra'il da yi, kuma suna cewa i ɗin ma Isra'il. Saboda haka yana suna Yaƙub da Isra'il. Saboda haka ‘ya'yansa 12 ɗin nan maza su ake kira ‘yan Isra'ila. To daga nan kuma duk yaran da suka ta da jikokinsu su ake kira abin nan zuriyar Isra'ila, zuriyar Yaƙub kenan. Amma kamar su annabi wanda suka zo kafin waɗannan, irin su Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu ɗin, su Annabi Hudu, duk waɗannan suna sama da waɗannan. Abin nan, su Annabi Ibrahim da ke son ce su Annabi Lut da Annabi Nuhu ɗin duk suna sama da Annabi Yaqub. Tunda Annabi Yaqub ai jika yake ga Annabi Ibrahim, ɗa yake ga Annabi Isaka. Shi ma Annabi Isaka ba za ka kira shi ba Isra'ila ba.
To amma harshen su, ka san maganan zuriya, ita zuriya wani lokaci ba kamar yadda abin nan ba. Kana iya cewa cikin babbar kabila a fidda zuriya, zuriya, zuriya. Shi wannan asalin harshen kamar abin da ake kira Hebrew ko Ibraniyanci ko Larabci, kusan babban harshe ne ɗaya wanda kusan tayu tun da Annabi Nuhu ma suna amfani da shi, wani abu mai kama da Ibraniyanci da Larabci, harshe ne guda ɗaya. Kasa akan samu wannan harshe ɗaya kaga ya ɗan yaɗu ya yi abin nan. To idan aka samu irin wannan wanda suka shafi duk kowane ɓangare, ana kiransu zuriya. Sannan wani lokaci kuma ba ma bambancin harshen ba, kawai dai harshe ɗaya ne komai da komai, amma aka samu wani babban family, daga nan sai ya nemi zaman kansa ya zamanto zuriya. An fahimci abin? Har yau har gobe ana samun wannan cikin Larabawa misali. A yi ta cewa wane daga gidan wane misali, yanzu ya riga ya zama ya girma, saboda haka shi ma yanzu zuriyansa za su riƙa nasabta kansu. To a wurin Larabawa ana kiransa, za a kira shi ƙabila. Sabanin mu yanzu aka ce ƙabila, sai kun wata ne da take da harshenta da ya bambanta da wata ƙabila, wanda kuma asalin ma'anar ƙabila a wurin Larabawa ba haka yake ba. A'a, wani family ne da ya bunƙasa yanzu, shi kenan yana zaman kansa, zai riƙa danganta kansa zuwa ga babban kakansa, ko da kuma harshensa bai bambanta da sauran yan uwansa ba na sauran harsuna wanda ake kiransu sauran ƙabilu. Ban sani ba ko kun fahimci bayani. To, madalla. Sai mu tsaya nan ko? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.